Mu ɗauki magana zirin Gaza.
Wato ka koma duniya kenan.
Na.
To dama na gargaɗe ku, daga yanzu ban son wani labari in ba na duniya ba. Ku zo mu yi. Akwai shi kuma.
Za mu so ka faɗi ra'ayinka dangane da abin da yake faruwa a can yankin.
Yo, wani ra'ayi na misali?
Ko kuma me ka gani?
Me na gani? Ai Hamas ta ci nasara. Mutane ne ba su gane ba. Wato wannan ƙungiya da Isra'ila take so ta halaka. Tan 70,000 na bam iri-iri na bam da ba a taɓa amfani da shi ba. Wanda suka yi gwaji Amerika da sauran Yahudawan duniya da sauran Turawan duniya da suka ba Isra'ila ta jefa a wurin nan. Kai ba za ka ce Netanyahu bai yi tunanin za a zo wannan matsayi a samu wani Bafalasɗine na da rai ba a wannan yanki. Ya jefa musu. Ko Hitler bai yi wannan ba, ko Fir'auna bai yi wannan ba, babu wani kafiri ko mun kafircin shi da ya yi wannan. Ka jefa mai ƙananan yara da mata, ka san ba sojoji ba ne, ka san ba makami ba ne a wurin. Duk duniya na kallon ka, ka jefa, ka ruguza ƙasa, ka ruguza gini can ƙasa ƙasan shi, abin da bom ɗin nan ke ci can ƙarƙashin ƙasa ma sai ya yi nisan da ya yi ginin tsawo. Ka kashe ƙananan yara, ya kashe mata, ya kashe tsofaffi, ya zo kuma ya hore su da yunwa, ya datse hanyar kai musu abinci, ya ruguza asibitoci, ya ruguza wuraren ibada na musulmi da na Kirista. Ya yi ta'addancin da ya ga dama gaba ɗaya akan mutanen nan, da haɗin kan Turawan duk duniya masu kuɗi, da wasu ana kuma zargin da wasu shugabannin Larabawa 'yan uwansu. Saboda shi kanshi September wannan gata nan October 7, ai a tunaninmu ba yadda za a yi a shirya wannan October 7 su Netanyahu ba su san za a yi ba, America ba ta san za a yi ba, ƙasashen duniya ba su san za a yi ba. Saboda yadda suke tafiyar da leƙen asirin ƙasarsu, bai yiwu a ce sama da mutum 500 za su kai hari America ko Isra'ila ko wani wuri, wata cibiya ta Turawa, a ce wai ba su da masaniya. Tunaninmu, we may be wrong. Tunaninmu ma gaba ɗaya shine ita kanta wannan shirin da kai harin an yi shi ne da sanayya, an yi amfani da wasu ba su waɗanda hankalinsu bai kai daidai ba, aka yi amfani da su, aka kai wannan hari don a samu damar yi musu abin da ake so a yi musu. Aka ruguza su. Kamar yadda September 11 aka ce Osama bin Laden ne, suwa suka injiniyarin Osama bin Laden ya kai hari domin a je a faɗa ma Afghanistan, domin a kai a je a faɗa ma Iraki, domin a yi duka a rusa wannan ƙasashe na Larabawa na musulmai. Kuma da su da musulman aka haɗa ka. Kuma an sani da uwar gijiyar musulman ake duk wani abu. To saboda haka da suka shirya wannan, mu mun tabbatar sun yi shi ne domin su cimma wani burinsu. To burin bai ciwu ba, domin ka gama duk abin da za ka yi. Yau Bafalasɗine na komawa yana inda ka ruguza yana sharewa mai gini wanda a ƙauyukanmu babu irinsu, sun tattara sun koma. Yau kana kallon yadda Bafalasɗine zai ɗauki gawar ɗan uwansa yana runguma su, yana riƙe ta,
yana kuka.
Yana kuka, amma ya koma ya ƙi gudu ya tsaya. Yau ina Isra'ila? Yau an zo an yi zaman sulhu. Yau abin da suke so su ruguza Siriya ba su ruguza ta ba, ba su kawo wanda suke so su kawo ba. To amma abin da zai biyo baya ba Allah ne ya sani ba kuma. Ka fahimta.
Ba wai ina goyon bayan Bashar Assad ba. Ne ka riƙa fa gane ni kai da masu kallon mu.
Ina fahimtar ka. Ina
I don't care. Amma magana muke ta ilimi, ta ba da ilimi. Idan ka zo ka ce ka cire Bashar al-Assad, to ina ne daga nan suka ruguza ko suka gigita Ƙasai yadda suke so, abinda suke so su ci mawa, su cin mawa.
ƙasai.
Suka bar Isra'ila ta dinga faska musu, ta dinga kashe musu makamai wanda suka daɗe suna tarawa.
Tare da al'umma.
Tare da al'ummarsu, ta dinga kashe musu a Lebanon, a Syria. Da suka tafi suka yi wannan tare da haɗin kan musulmai, tare da haɗin kan turawan duniya, tare da taimakon da makaman Amerika wanda ta ƙera ta ba Isra'ila. Sun tafi sun yi wannan. Har yanzu maganan nan da ake, ina Hamas is not visible. Su suna wasa ne, ideology ne, wato wadda muke faɗi aƙida. Ɗan yaro ɗan ƙarami yanzu ya tashi da wannan aƙidan neman gwagwarmayar neman 'yanci. Shi abin da yake so ya samu 'yanci. So da shi kai a waje kake kallon Hamas, shi kuma yana kallon ta wani hanya ce ta da zai kwaci 'yancin kansa da 'yancin ƙasar shi ta Larabawa, ƙasar shi ta Falasɗinu, ƙasar shi da aka halicci kakannin kakannin shi shekara 5,000 da ta wuce ko 10,000 da ta wuce. Ka gane maganar? So saboda haka daban to shi ko Netanyahu ana kallo dinga ragaza su. Kamar yanzu misali sai ka taho da ya za mu ce maka, intercontinental missile mai cin mil dubu kamar biyar. Sai ni in riko bindigar toka.
Haka.
Sai ka zo ka ce ka yi faɗa da ni. Wai ka ci faɗa, ka yi abin.
Ka ci nasara.
Ka ci nasara. Ni da bindigar toka, kai da kana da intercontinental missile wanda zai iya ruguza Afirka gaba ɗaya. Ni ina da bindigar toka rataye ko dutse. Ko ba irin makami na zamani da ba a ba Isra'ila ba. Su ko waɗannan daga dutse sai ɗan bindigar da bata wuce ta je wani abu. Rocket da suka samu da suke harbawa local ne. In ka kula ko Iran ɗin ba ta ba su rocket ɗin da ya kamata ta ba su.
To yanzu ina kake ganin makomar ita wannan ƙasai ta ainihin zirin Gaza?
Ai faɗa ba a fara shi ba, bari ya ƙare. Su dai ba za su iya ƙarar da Falasɗinawa. Shi ko Bayahudi mai aƙida irin ta Netanyahu, matsawar suna samun damar mulkin ƙasar Isra'ila da Amerika, to babu yadda za a yi a zauna lahiya sai sun gama ko dai Middle East, wannan wurin Gabas ta Tsakiya, ta rusa su ko su rusa ta. Domin abin da ba su gane ba, yau misali kana da sarki a Saudi Arabia, king, kana da shi a wane, wace ce ɗaya, Egypt, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Jordan, ka gane ko, ga su nan UAE. To yanzu ne suke shugabanni, ka ɗauke su conservative ko whatever ko radical, amma gobe ka san wanda zai anshi ƙasar? Jikokinsu in suka zo za su ce ba su yarda da wannan tsarin ba. Mu muna tare da wasu daga cikin mutanen. Ilimin nan mun yi shi practical, mun yi shi a rubuce, mun san shi. Ka gane ko? Saboda mun je wasu wani wuri mu an gayyace mu ba Najeriya. Saboda dai ita Najeriya da su da gwamnatocin ba su da kula. Yau duk mutanen da ka sani, yau ina lokacin da Wilmot, malamin mu Professor Wilmot, lokacin da ya zo yana ba da ilimi, sai aka ce ai ɗan leƙen asiri, sai aka ɗauke shi aka fitar da shi. Yana sauka Ingila sai suka anshe shi, suka ce suna son shi.
Suka riƙe shi.
Suka riƙe shi. Ka gane ko?
Malamai na da na gaske wanda bacin su da ba za mu ba, saboda mu ba mu da gatan yin karatu. Sai mun fita mun nemo. Ka gane ko? So daga su Wilmot nan ɗin nan za su tsare ni, na san sanda ya tsare ni a library sai da na gama assignment sannan ya gyara. Ya ce min in ba haka ba ne to kai ba za ka gama makarantar nan ba. Because shi kuma a lokacin bai san cewa ba mu, akwai matsalar da take hana mu irin wannan abubuwan da yake so mu yi ba. To ala kulli halin dai ina so ka sani ala kulli halin cewa Gaza Hamas ta ci nasara. Kuma kar ka yarda da Hamas ita ta ƙulla wannan kai hari da aka yi ma Isra'ila. Zai zama gaskiya amma ni ban yarda ba. Wannan hari da Isra'ila aka haɗa shi da wasu ƙasashen Turawa domin a samu damar ruguza, don su mutanensu ba za su yarda a kama kisan mutane ba dalili ba. Ba irin Afirka ba ne, ba irin mu ba ne.
Gaskiya ne.